Na biya ₦100 aka hau da ni saman bene har ɗakin kwanan marigayi Sardauna. Na shiga kusfa-kusfa, da yake kuma shiga Kaduna na mai rabo ne, kafin Allah ya amsa addu'ar ku ku sami zuwa Kaduna don gani da ido, bari na bar ku ku ɗan dangwali kirkin Hausa Guy da jami'an nawa na ɓoye.
Gamji maza abun koyo, Ahmadu Bello Sardauna.
Ko daga Kawo ko daga cikin garin Kaduna, Arewa House na kan babban titi kusa da unguwar Sarki, ko kuma yadda aka fi kiran wurin da Ministers Quarters. Ana iya kiran Arewa House da raina kama ka gagayya, domin da yawan 'yan Kaduna ma ba su san tarin kayan tarihin da ke ciki ba. Hakan ya sa da yawan mutane ke 'yar kallon kallo da gidan idan suna wucewa.
Rumbu ma'adanar talifai, Arewa House mai alfarma. Arewa House ta taskance aiki da talifin 'yan baya.
Lokacin da Sardauna ke raye, gidan bai cika haka ba. Lokacin gidansa ne kawai da ofishin gudanar da gwamnatin arewacin Najeriya a ƙarƙashinsa. Sai dai bayan rasuwarsa, gwamnati ta miƙa ragamar kula da gidan a hannun Jami'ar Ahmadu Bello, wadda ita ma Sardaunan ya gina. Sai gwamnatin tarayya ta ƙara sabbin gine-gine, musamman domin ƙara ƙayata gidan Sardaunan ga masu ziyara da kuma zuwa bincike. A cikin gidan har da restaurant, wadda kuma bayan azumi zan je mu ƙulla abota, musamman idan suna shayi da maraice. A gefe akwai manyan ɗakunan taro ga masu buƙata. Ta bayan gidan kuma akwai babban ɗakin karatu da binciken ilimi, yadda kuma aka ƙayata shi haka abin a yaba ne, ba kamar wasu ɗakin karatun da zaka je ba, rabi karatu rabi share zufa. A wajen ɗakin karatun kuma akwai lambun sanya ƙwaƙwalwa idan ta ɗau zafi. Tsari mai kyau da shirin da wajen yake da shi, bari na kira wurin da lambun masoya cin biro da takarda.
Arewa zakin Hausa a Sardauna baba a jigon Hausa, aiki da babu makusa, an taskace shira a sarasa, tun filla azar ƙasa a shan Hausa, sun san hagun da dama a Hausa. Tun kan zuwan bature sassa, mun san faru da ba a nasa, muna da Arabic zallarsa, kana da ajami na sonsa.
Abinda suka ƙara burge ni su ne waɗannan mangurorin, na san dai za su yi zuwa bayan sallah, dama kuma zan ƙara komawa, don haka alaƙata da su za ta yi kyau sosai. Nan ne kuma Marble Office, Sardauna ya gina a matsayin ofis ɗinsa, sai dai ƙaddara ta riga fata, kafin ya fara amfani da wurin ya riga mu gidan gaskiya. Yanzu kuma nan ne ofishin masu gudanar da gidan.
Kai duk mutumin da yake duniya ga komai Hausa zuwa mada Hausa ya san Gamji magajin Hassan.
Daga nan sai muka fada gidan Gamji ɗan ƙwarai, Sardaunan Sokoto, Firimiyan Arewa na farko kuma na ƙarshe, jikan Mujaddadi Usmanu ɗan Fodiyo, damina uwar kyauta, kuma bayan da ya goye marayu har da masu uba. Kafin ku ji menene cikin wannan gidan nasa, ku biyo ni YouTube channel nawa mu ci gaba da gashi a can, kar ku manta ku danna subscribe tare da murmushi kafa uku sau uku.
A'a Amadu dawa da kai birni ne, mai horo ba hago ɗan Hassan.
Marigayi Alhaji Isa Kaita ya ba da labari cikin wannan littafi da cewa wata rana Sardauna ya tafi garin Saraba a Sokoto tare da ministoci. Da rana tsaka sai sarkin fadan Sardauna ya kawo Isa Kaita kyautan wasu manyan riguna, kaftanai da kuma rawani na Sardauna. Jim kaɗan sai Sardaunan ya ƙara aiko masa da wasu agogon tebur, agogo ƙirar Rolex na gwal da kuma takalma irin na alfarma. Sai Isa Kaitan ya cewa da sarkin fada, ka gaya mai gida idan ya ƙara aiko min da irin waɗannan kayan, to zan zo masaukinsa da kaina na duba shi ko lafiya. Can sai ga Sardauna da kansa ya zo ɗakin Isa Kaita. Sardaunan yake cewa da shi, waɗannan kayan da ka gani na aiko maka, to na aikewa da kowane ministoci har ma da sarakuna irinsu. Ko ko so kuke idan an sanar da mutuwa na a ce Sardauna ya bar manyan riguna 500 da takalma 200 da dai sauransu.
Gama rana tafiya lahira rannan babu zama duniya.
Marigayi Isa Kaita, Allah ji kansa, ya ƙara da cewa bayan sun isa Wurno makabartan iyayen Sardauna don yi musu addu'a, sai Sardauna ya ja shi gefe guda ya nuna masa wani wuri kusa da makabartan sarkin musulmi ya ce, wannan wurin ina son sa, ku adana min. Sai Sardauna ya fashe da kuka, shi ma marigayi Isa Kaitan ya kasa lallashi, ya kasa jurewa, ya barke da kuka. Haka dai marigayi Waziri Junaidu na Sokoto da sarkin musulmin lokacin suka shigo, sarkin musulmi ya kama hannun Sardauna ya fita da shi. Kwanaki kaɗan da faruwan hakan, ranar 15 ga watan 1 a 1966, mutumin da Sardauna ya raina kuma ya nuna masa gata shine ya jagoranci makasa suka kashe shi har da matansa guda. Daga nan aka karya gwamnatin 'yan kishin arewa da mutanen cikinta.
Kuma a daidai wannan wurin su marigayi Abubakar Mahmud Gumi suka tsinci gawan Sardauna. Sai dai duk da burin Sardaunan na a rufe shi kusa da na sarkin musulmi a Sokoto, yanayin lokacin ya sa a gidan sarkin musulmi na Kaduna aka rufe shi. Bayan kashe shi ma har ƙona gidan suka yi, sai dai da su da suka kashe shi, da wanda suka sa aka yi kisan, da wanda aka yi suka ji daɗi, duk dai suna kabari a waiting result. A nan duniya kuma aka fara haɗo kayan da suka rage nashi. Ministoci da sarakuna suka fara dawo da kayan da ya ba su kyauta. Da haka dai aka samu aka samar da waɗannan kayan falon da na cikin gida. Menene a cikin wannan falon da wannan katon ɗakin baccin da wannan ɗakin kayan nasa da tsarin gida mai kyau na zaman iyali? Ba za ku ji a bakina ba, kuma ku zo ku biya ₦100 ku ji ku gani ku sha labari, ko kuma ku biya ni dubu dubu na ba ku labari.
Gamji maza abun koyi, Ahmadu Bello Sardauna, in na tuno wafatinsa sai ya saka ni in kuka. Ba makura ta amince ya zama cif securitinka, gashi kuna da bambancin addini da yarenka. Babban mai tsaron gamuje sanda awo na ya zaka, inda akwai ƙabilanci Ahmadu sai ya sanaka. Gamji maza abun koyi, Ahmadu Bello Sardauna, in na tuno wafatinsa sai ya saka ni in kuka.
Baya ga cikin gidan Sardauna sai nan ɓangaren. Wannan ne teburin Sardauna sadda yake firimiya. Ko yanzu ba laifi bare a ce shekarunsa ya ɗara na Najeriya. Na kuma yi sa'a har da rubutun hannun Sardauna na gani, ya kuma yi kama da rubutun 'yan boko a Zazzau. Ko da yake shi ma Sardaunan ɗan Zaria ne, tunda dai har yanzu yana cikinta. A gane-gane na na ga wata jam'iyya mai tsintsiya a da, na ce ko dai a nan APC ta satar amsa. Kowace jiha arewacin Najeriya na ƙoƙarin kawo kayan tarihin jihar su a wannan gida. Nan gaba kaɗan zai zama idan ka zo wannan gidan, to kallo da ganin kayan tarihin arewacin Najeriya ya ƙare. A hanyar fitar mu na ci karo da sashen littafai, na kwashi wasu littafai da za su yi min jagororin ziyara a nan gaba. Domin gyara Hausa ta, na sayi Hausa Dialect and Distinctive Features Analysis. Littafin Political Organization in Nupeland kuma zai taimake ni idan zan shiga Nufawa. Wannan littafin Juyin Zamani kuma zai taimake ni sanin tutocin Ɗan Fodiyo. Sha'awata da zuwa Zuru kuma na sayi wannan littafin. Gombawa kuma na yi musu tanadi da wannan littafin. Ilimi dai ba shi da tsada idan aka gwada da tsadar jahilci.
Har na gano rubuce-rubuce sama a da shekaru 1000 baya, mai san sanin ƙasa sha kallowa, mazakara ka zama kurar baya.
Rumbu ma'adanar talifai Arewa House mai alfarma. Arewa House ta taskance aiki da talifin 'yan baya.
Arewacin Najeriya kenan, kuma irin waɗannan kayan tarihi, al'adu da addini lungu da saƙo su ne Unlock Arewa ke ƙoƙarin tattarawa domin buɗe idanun mutanen duniya su ji su ga ikon mahalicci a faɗin arewacin Najeriya. Da manhajar Unlock Arewa kowa na iya shiga ko'ina a Arewa, kuma za ta iya zame muku jagoran tafiya yawon buɗe ido da bincike da ƙulla alaƙar ci gaba. Unlock Arewa, buɗaɗɗiyar Arewa a cikin wayoyinku. Gobe kuma yawon keke napep ne a Kaduna zuwa Gamji. Kafin nan kuma sai an jima.
Rumbu ma'adanar talifai Arewa House mai alfarma. Arewa House ta taskance.
Aiki da talifin 'yan baya.